Da kuma waɗanda muka taru a nan guri domin su, sababbin zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomi 44 da kawunsilolinsu daga mazaɓu 484 da sauran 'yan jaridu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina so zan yi magana a taƙaice kada duk abin da muka faɗa in Allah yadda za a fassara shi. A yau cikin ikon Allah, Allah ya nufe mu da mu taru a wannan ɗaki mai albarka domin rantsar da waɗannan shugabanni na ƙananan hukumomi 44 waɗanda Allah ya zaɓa ya zama tomi mai silar zama nasu na wannan kujeru da Allah ya ba su. Muna so ne amfani da wannan dama mu gode wa dukkanin al'ummar jihar Kano waɗanda suka fito kwansu da kwarkwata suka kaɗa wa waɗannan mutane ƙuri'u cikin kwanciyar hankali da lumana. Babu shakka wannan zaɓe na ƙananan hukumomi ya shiga tarihin jihar Kano, ya shiga tarihin Najeriya, ya shiga tarihin duniya baki ɗaya. Ba taɓa yin zaɓe cikin kwanciyar hankali, cikin lumana, bisa ƙanƙantar jami'an tsaro sai irin wannan lokaci. Al'umma sun fito kwansu da kwarkwata, sun nuna dattaku, sun nuna ƙauna, sun nuna cewa su 'yan son ci gaban jihar Kano ne, ba 'yan jari hujja ba. Duk wanda ya ga abin da ya faru a jiya, ni na tabbata komi iskancinsa dole sai hancinsa ta kaɗa cewa an samu gagarumin canji. Mutanen Kano sun fito sun yi abin da kamata. Jami'an tsaro duk da cewa ba su je mazaɓu sun tsaya ba, amma sun yi matuƙar ƙoƙari duk inda ya kamata su tsaya, jami'an tsaro sun tsaya domin tabbatar da cewa an kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Muna godiya ga jami'an tsaro bisa su ma irin hoɓɓasa da suka yi. Muna godiya ga 'yan jaridu wanda suka shigo wannan gari, jiha tamu mai albarka, daga jihohi daban-daban, har ma waɗanda aka nuna mana sun shigo daga ƙasashen Turawa domin su zo su ga yadda aka gudanar da wannan zaɓe, su kuma koma su ba da rahoto ingantacce domin duniya ta sani. Muna so mu yi amfani da wannan dama mu yi kira ga waɗanda Allah ya ba wa wannan kujeru na matsayin ciyamomi da kansilolinsu. Kuna dai gani, kuna rantsuwa, ni kuma na tausaya muku. Rantsuwa da Alƙur'ani ba abin wasa ba ne. Ku yi ƙoƙari abubuwan duk da kuka yi wa Allah alƙawari, ku yi ƙoƙari. Duk da an san ɗan adam ajizi ne, amma ku yi ƙoƙari ku tabbatar da cewa ba ku kauce wannan rantsuwa da kuka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ba, ko ba ku kauce wa rantsuwa da kuka yi wa al'ummar jihar Kano da al'ummar ƙananan hukumomin ku ba. Ina kira gare ku, ku yi ƙoƙarin bijiro da ayyuka. Kuna ganin yadda muke yi a jihar Kano, ku bijiro da ayyuka, ku taimaki talakawa, ku sama musu ababen inganta rayuwarsu, a lura da lafiyarsu, musamman mata da yara ƙanana, a lura da harkar ilimi, a lura da harkar noma, a lura da harkar tallafawa matasa maza.
Lura da harkar tsaftar muhalli, a lura da harkar kyautata wa ma'aikatan ƙananan hukumomi. Idan kun je, ku tabbatar da cewa aiki na.